Ɗanyo, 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 ɗanyo baya duba girman kowa, ɗanyo baya kalli gemun kowa, ɗanyo baya duba ƙanƙantar kowa, ɗanyo baya ƙyale dukkanin kowa. Ɗanyo, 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 ga fa ɗanyo, ɗanyo takadiri ne, ɗanyo fitinanne ne, ɗanyo kuma mugu ne, ɗanyo hatsabibi ne, ɗanyo kuma sha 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 ne. Ɗanyo, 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 ɗanyo.
Kowa ya nemi zaman lafiya to shi ya so.
Kar ma mutum ya zauna lafiya ba mu ma maganin kamar Allah na tuba.
Sai na dawo ce.
Alhamdulillah.
Ka hutan shaida mu ma mu.
Baka wahal da shari'a ba.
Wallahi ka hutan shaida mu.
Mansur. Yaya?
Wallahi ka hutan shaida mu.
Ai mun ka gama ba sai ka tambayi yaya ba.
Ahan, saurare nan.
To.
Mai gari ne ya cika amsa kira.
Yanzu idan mai gari yana nema na sai an sako kai Mansur.
Ya Mansur.
Idan mai gari yana nema na kenan sai sako gaba da bulala ya ulle. A zo kawai a tafi da ni shikenan, haka ake yi.
Sarkin badan ma babu ita sai ya kai tsaye suna na tsirara.
To ba tare muka tashi ba?
Da muka tashi tare kuma Allah ya mun baiwa shine zaka to mai gari
To naji, to naji sarkin fada. Naji.
Waye bai san abin da ɗanka Hudu yake aikatawa a wannan garin ba? Tunda babu Hudu sai mu tafi da mahaifin Hudu, in aka je can sai kai bayani.
To ni washin wai abin da ban gane ba to. Yanzu saboda to shikenan ka ce ba kada ce ya ullan to sarkin fada. Yanzu saboda Allah sarkin fada haka ake yi? Idan wanda yi laifi daban kuma wanda tafi shi daban.
To wanda ba kai ka haife shi ba?
Wa haife shi?
Ai tun da kai ka haife shi, ai ta shari'a haka take. Idan ka haifi ɗaya ya aikato, to kai ba ya aikatowa.
Idan yayi na gari kai, idan yayi akasin haka kai, saboda kai ne dama zaka bashi tarbiyya.
Sarkin fada.
Ina jin ka.
Ka san dai kai tare mu tashi.
Eh, gaskiya ne.
Wannan yaro idan wannan ba sa ana ba ne.
Ai mako.
To ai ko ba sa aka ba ne, a dai masarauta na girme ka kuma dole abu umarnin fada.
To shikenan.
Ai saboda rigar A ina zaka je?
ina zuwa.
Kaga fa.
To yanzu haka ake saboda Allah.
Wallahi tallahi da haka.
ai ba inda zaka je
Ai inda ai mu za mu mai wayata mu zo.
Ka san me nake so da kai? Ka fa manta da wancan sabon da muka yi na tashi ɗaya.
Ba babu ita ma.
In na sako rigar nan fa ba fa na ganin.
To na ji. To amma yanzu kai sarki fara sai ka da kan yanzu.
Umarni ne ai. Ya zan yi? A bana so zan dake ka. Mu je gurin.
To ba abin da ba.
Mu je.
Ni kuma zan yi
Ai da ma dai dan kuka shi ke jawo uwarsa.
Yawa.
Kuma Hudu da inda kara sarkin fada kai ma danka ne. In dai da kara kai ma danka ne.
Ware maku.
Ware amma saboda Allah da Annabi kuma za a duba wannan ba?
A'a, ba za a duba. Ba za a duba ba, a dai je fada. Za a yi bayani, umarni ne.
To wai ka zare bulala kana girgiza ta musu. Wai duka za ka yi ne saboda Allah?
To ai nunawa nake idan an nemi a kawo mana ganganci akan umarni mu ba sai mu
Ba magana To shikenan.
Mu karasa dai. Mai gari na zaune na jira. Lokaci.
Mu je mu je mu je mu je mu je mu je.
Da kalan kwashi zaka ci.
Ai lankwashe ta shine da ka a ya lankwasa kwanan nan sai lankwashe ta shine tabbacin ya bi umarni.
To shikenan. Amma sarkin fada ni tsakanin da kai.
A ai kai ya haƙuri, ba wani abu.
Shikenan.
Ai ba wani abu.
Mu je. Ai ba in ce dai ba ni ne ba.
Ai ɗanka ne ba.
Lalami.
Allah shi taimake
Ka idan ka. Daga min kanka nan.
Lalami.
Ka ɗaga kanka.
Lalami. Yalla bai da magana. Ka ɗago fuskar ka.
To. Ina sarkin dogari?
Ranka ne.
Karanta masa laifinsa.
Na Lami. Sakamakon shegantakar da ɗanka yake a garin nan. Yau har ta kai abin ya koma gidan mai gari. Ya samu mahaifiyar mai gari. Ya dake ta a muƙamuƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kumbura ya sintim.
Wayyo Allah na.
Ranka dai ani ban da labarin wani al'amari.
Eh?
Ban da labarin wani al'amari.
Sarki dogare. Kurin a yanke wa na lamu hukunci. Kurin.
Abin da ɗanka yi. Tankar kai shi kai shi. Tunda ba mu same shi ba.
To ranka dai wani al'amari ni fa ban da labarin sa.
Kuma ni ban san to ranka dai, ni me nawa laifin a ciki?
Ranka dai.
Ni me nawa laifin? Ni ban san laifin da ne ba.
Kai na lamiya, zaka ce baka san abin da ɗanka Hudu yake aikata ba? A can gwari gwari muka yi maka, kuma dalla dalla muka yi maka ba jibge. Mun kai mu abin da ɗanka yake aikatawa. Don haka duk hukuncin da za a yi wa Hudu to zai sarai ya juyo kanka, sai kuma abin da ka gani. Ko ba ka ba, Allah gafarta malam?
Eh, to, kai na lama kana da laifi. Da cewa akwai aya a cikin Alƙur'ani mai tsarki da take cewa wala taziru waziratun wazira ukhra.
Allahu akbar.
Numfashi wata in ta yi aiki mara kyau, wata ba za ta iya ɗaukar mata.
Yawwa, ba shi da ranka yadda to ko da ke ne wanda ke.
To amma inda ka samu laifi shine Allah Ubangiji ya wajabtar maka da bawa ɗanka tarbiyya yadda ba zai cutar da kowa ba. Wannan tarbiyya da ibaka ya ɗora maka haƙƙinsa tun daga zamanin da zaka je ka nemi mahaifiyarsa da zaka aura, aka ɗora maka yadda zaka bi hanyar da zaka nemi tarbiyyar ɗanka. Har ya zama shekaru ɗai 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 har kusan 25 ko sama da haka. Ɗan nan yana gabanka. Baka iya ba shi tarbiyyar da za ta hana shi har ya wuce ya tsallake gona da iyaka ya maru uwar mai gari ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka wannan hukunci ya tashi daga gare shi ya dawo kanka na lami.
Gaskiya ne wannan.
Na Lami. Lokacin da kuka haifi Hudu, ina kuka bar halin nasa?
Yana cikin uwar.
Ye?
A cikin uwar.
Na ce sanda aka haife shi, shi yaron, ina kuka bar halin nasa?
Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Waziri, tun ina raka shi zance nake gaya masa, kar fa ya aure ta. Amma saboda naci irin naka na Lami, na rasa me ka gani.
Kai.
Saboda haka Allah baka nasara, kawai aje a sashi a jarum.
Hukuncin da za a yi wa yaronka shi za a yi maka yanzu. Ya dawo kanka. Ina sakin wani.
Ranka ne.
Ku ɗauke shi kuma yi
Kuma an sa za ka yi kai.
Sai dai ajiye shi.
Kuma abin da nake so. Yanda izo nan cikin wannan suturar ba kai dace Madalla.
Inda ya kwana jiya bai kyau.
Yanzu abin da za ku yi in kuka mai da shi wannan suturar, ku ce ku ma tak yanda ake sanyin nan, ku kwabe masa zigidar a cikin gurin, kuma ku nemo ruwa ku jike ɗakin sharkaf, ku leƙa shagon Idiyo mai askin nan ya ara muku wannan fankar, ku kunna ta kalli ɗakin ta kwana tana yi.
Yayi fes.
To ranka ya daɗe, Allah ya baka yawan rai.
Sai ka gafarce ni. Ɗauke shi. Kaji? Ka gafarce ni, aiki ne, umarni ne.
Jira muke.
Tsare ni.
Jira muke.
Ba zai fito da yaron nan ba.
Mu za mu fito da shi. Mu za mu fito da shi.
Wanda yaron ba zai, wallahi ba zai zo ba.
Da Allah ku je.
Mu je.
Bai damu da kai ba?
Ina zuwa tukuna, Mansur.
Dama jira nake, ai ni umarni kawai nake jira.
Kaɗa min shi da kaga.
A'a, ranka ne, dan Allah.
Kuna ina ne mu kuna
Ku bar shi. Kana taɗe.
Tashi mu je.
Ka taɗe ni fa, Mansur.
A to me ya zan ma ba? Ai umarni nake amfani da
Har ni kada ka ga min
Allah ya taimake ka, akwai shawara, akwai shawara. Ne kam haramun ne a mutum tsirara.
Gwada masa ne. A Enugu tebur ɗaya muke zama da Ujoku. Akan teburin mu sai ka tadda kwalba ta fi 100.
Na me?
Yanzu shi Ja aya.
Ina ne maka zance.
Abin da aka yi wa na Lami shine daidai. A je ajiye shi a jarun, ran da aka sami yaro.
To.
A saushi.
A ta mun girman Allah.
Allah ya taimake ka, akwai gyara, bai kamata, haramun ne fa a ce a yi wa mutum tsirara.
To. Ya ci mutunci na kuma ni ba zan ci naka ba.
Maliman, wannan sha'ani iya shege da iya shege ake maka.
Na. Wanda take yanzu ka aya.
Allah baka nasara. Abin da aka yi wa na Lami wannan shi ya dace. A je a garkame shi a jarun. Ba za a sake shi ba sai sanda yaro ya bayyana.
Har ka masa malam, shi talaka sai ka nuna masa wannan.
Wai Fulani, wai shin wai Hudu dai, Hudu wannan la'anannen yaron shi yayi wa baba wannan aika-aikan?
Wallahi wannan tijararren yaro dai in gaya miki. Ha kawai ta ji ta dawo daga unguwa ya samu danko, in gaya miki, ta takure kauɗa mata shi.
Kuma wai dan Allah, shin mai gari wani mataki ya ɗauka akan wannan lamari, akan wannan Hudun?
Kwantar da hankalinki, yanzu haka mai gari ya sa a kawo mai shi ko a mace ko a raye.
To kin ga, idan mai gari ba zai ɗauki mataki da hannunsa ba, ni ku ban mun, na san abin da zan masa, sai na masa lalata a cikin garin nan. Dan ni ma ba ƙaramar shaƙiya ba ce, wallahi sai na ɗauki mataki akan Hudun nan kwashashen ɗa.
Allah ya miki albarka.
Wayo Allah, wayo na shiga uku. Ku taimake ni, gashi nan ya biyo ni zai kashe ni.
Waye?
Na sha ko takalmi ban sako ba. Waye? Hudu. Hudu, iya ina? Ina waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ranka shi da duk inda na bi yana tsorata ni, yana barazanar da rayuwa ta, wai duk inda ne sai ya ƙarshe ma sai da ya ce sai ya kashe ni.
Kisa zai kashe ki.
Aiki ya ɓaci.
To akan me? Ina rasa wannan jaraba wata iri ce ne ya Rasulullahi.
Ya shege ne kurin tsabo.
Je je.
Salamu alaikum ranka dai. Salamu alaikum.
Zauna nan, zauna nan.
Umarni ne, ni na gaya maka umarni ake bi.
Allah shi taimake ka. Ba fa zauna mun ka zauna ya zauna maka hannu ba. Ka zauna kan hannu na fa.
Na lami.
An zauna.
Ranka yi.
Ya zauna maka dan yatsa. Ya zauna maka dan yatsa. Allah ya baka ma san abin da ya taka wajen neman gurin gurin.
Ta nan ka kake yi wato. Ta nan ka kake yi. Kai Masir, hau ka faɗa sa.
Na'am.
A kai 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 sauka mana.
Ai gwanda ya san muhimmanci na Allah baka wannan.
Sauka mana. Sauka mana guri.
A'a, ai ranka ya daɗe, ina ganin ci na ne, bari mu ɗan nuna masa martaba.
Sauka ka sauka ka ka sauka ka.
A ai wai san cewa nan ba kai kake da gwamnati.
Ina na lami. Abin da kake fa ya ishe ka haka. Kamar da hankalinka.
Allah baka nasara. Kurin abin da za a yi masa a rataye shi.
Wannan shari'a fa Allah ya taimake ka ba daidai ba ce.
Ga
Ita shari'a yadda take.
to
Wajibi ne idan mutum ya kawo ƙara wajen shari'a a binciki wanda ya kawo ƙara. Shi ne ake cewa wal yaminu ala mudda'i wa shahadatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan ka'idar shari'a ce. Ita da ta kawo ƙara ita ce za ta kawo shaidar abin da isa haka ta faru, ya shin ya gaya mata ko bai gaya mata. Kuma sannan Allah ya taimake ka, yarinyar nan mace ita da kanta bata isa shaida ba a ita kaɗai a matsayi na shari'a, sai in shaidu za su bayar sai dai a kama mace guda biyu, namiji ɗaya ta tana matsayin namiji guda biyu. Yaya mace ƙwaya ɗaya kuma yarinya wacce take budurwa ko balaga bata yi ba, Allah ya taimake ka, a kawo ta ta zo ta ce ga abin da aka yi, sannan kuma kana matsayin ka na shugaba sai kuma ka zartar da hukunci irin wannan.
Mahaukata ne mu, jaka ce ta haife mu. Haka kurin kuma daga faɗar magana baka tsaya ka ji abin da ya za mu dare ba har ce kai wuf ka kaɗe ni. Sai ka tsaya ka ci wani hukunci za mu yanke kuma da wannan yayi a gaban ka yarinyar ta faɗa ƙarya na ta maza.
Maliman waye ka ne?
Ɗaya kenan. Waye ka?
Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci? To maliman kana dab da a cire ka mu mai da kai ka riƙa yi wa sarkin tambura ka zage. Kutuku za ka koma kaɗawa. In kana son zama a wannan fada.
Bai gaji mun da ka gaji katan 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 katan.
Dan waje.
Ce liman ne.
Ranka ji abin da nake magana.
To me kake magana?
Ba laifi na ba ne.
To laifin waye?
Gogo ce. Gogo mahaifiya kakasa. Mahaifiya ta ranka ne duk abin da ita so a gidan nan in dai aka yi magana a cikin gidan nan duk abin da na faɗa sai ta faɗa na faɗa ranka.
Kai na lami, ko ba san kowa ba kai muka sani. A'a Allah baka nasara. Shi muka sani.
Ina wurin.
Allah ba.
To bari in gaya maka. Yau an kawo magare tikewar da za abin zai daina kai wallahi banda fa ina tausayin ka na lami. Allah banda ina tausayin ka.
Allah baka nasara.
Yanda ake wasa zan sa ai maka.
Allah baka nasara.
Yanda ake wasa wallahi zan sa ai maka. Da an kofur ya ce da an je kofi ce. A san karan kai a'a
To Allah baka nasara ba mu san kowa ba.
Da baka
shi ya sani.
Shi muka sani.
fahimci abin da ke nufi ba.
To ai ranka ne, dama ai ba mu da ɗan cikin gida.
Ba duk ba ba za ku mutu wannan tukuna. Sai an kawo yaron tukuna. Sai an kawo yaron. To
Ku dangare shi.
A yi masa asirka kenan.
To ai ranka
madalla.
Ku dangare shi.
ne neman huɗu fa wannan yaron huɗu ba fa zuwa zai ba.
Ku za mu nemo shi.
Tashi mu je.
Ranka ne dama ba ɗan cikin gida ai.
Ku je da shi dai ku.
Ya ba za mu cikin gida.
Ai an samu. Ƙwarai kai.
Da
Wai sarkin dogari saboda Allah tsakanin da kai ba za ka yi kenan.
Umarni nake bi, ya zan yi?
Zai tashi ko bai tashi ba?
Tashi mu je. Ko kai sai ka ji maron gwadiya.
Ku dangare shi. Amma ranka ne. Karfa mutanen
Ba abin da nace na sa za ku masa ba.
Ba za a yi dandatsa ba sai bayan
Je ka tukuna.
Wai sarkin dogarai kan to shikenan. Shikenan amma dai kai dai to ni ma laifi na ne?
Kar ka ga laifi na.
Ni laifi na ne kai ba ka ba laifi na ba.
Liman tun daga unguwarmu a ƙara muke zuwa Enugu.
Allah ya taimake ka.
A ƙar sai a gashe mana zakka ras mutum ya ta tas. Kaga me kare? Ta wayo wa Allah.
Wayyo.
Gari ya waye ka karya da me kare?
La ilaha illallah. A fasa kwakwalwar da biredi.
Allah dai gafarta mana.
To ranka shi daɗe, zan tafi.
Ki je ki kwantar da hankalinki ba zai kuma cin mutuncinki ba.
Zan tafi. Na gode ranka shi daɗe.
Je ki tafi ki.
Yar gidan wannan mutum na kan tudu.
Wanne kenan?
Nan wajen gidan Manu.
Tsaro zaka ji wallahi.
Eh, ai matar manya ce.
Allah taimake ka, magana ta gaskiya wannan abun zalunci ne karra.
Wannan abin da kake yi, Allah ya taimake ka, zalunci ne karara.
Zauna ka ƙara samu. Zauna ka ƙara samu. Ta dawo, kowa ya dawo.
Hau ka zauna.
Zauna.
To ai ni haƙƙina ne zamana a cikin wannan fadar taka, idan aka yi ba daidai ba in magana, in karanta hadisi, in karanta ayar Qur'ani.
Ni ba ce ni ci ba na san hadisi. Ni ban ce ba na san hadisi.
Yawwa.
Ban da duniya ta ɗauka a ji a dinga cewa mai gari ya ce ba ya san hadisi ko kuwa cewa ne zauna ya ƙara musu. Kwanan abu.
Tunda shi bai iya ba.
Tunda ban iya ba ni hau. Sai na zaburo sai kan ga mun Ni eh.
Aya.
Kan ce maka.
Haka kawai kowa ya tashi sai ya ce Hudu, kowa ya tashi sai ya ce Hudu, duk gari an bi sata Hudu, mai ta Hudu. Kowa ya tashi ɗauki abu sai a ce Hudu ne, ko menene sai a ce Hudu, kowa ya tashi Hudu, to su ci kansu su shayar bakin ruwa, ba za a daman mun jika ba. An tsangwame shi yaron nan, abadan Allah.
Gwaggo, ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Lalami?
Eh.
Ina ruwana da Lalami? Me ya haɗa da Lalami?
Gogo, akan fa yaron nan fa yana zaune fa cikin gidan nan fa. Yana fa zaune cikin gidan nan, duk sanadin yaron nan fa aka turo fa mai gari. Mai gari ya turo mutane suka zo suka tafi da shi. Ya ni da na ga kin fita na zaci ma can kika tafi.
Ni ɗin? In je masa me? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In tashi in je neman shi. In je gaban mai gari in je ina neman Lalami? Su je su yi duk abin da za su yi ma, ai babba da shi ya iya magana. Shi kuwa Hudu yaro ƙarami da shi me ya sani?
To me kuma yayi yanzu, me ya faru?
Ke kika san abin da yayi. Da kika tsangwama masa, da kuka hana shi rawan gaban hantsi, ke ki a cikin gida ya fita waje a yi. Ki a cikin gida ya fita waje a yi. Kun tattari kun tsangwama wa yaro. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku. Zancen kenan. Amma dai wannan yaro ni addu'a nake Allah ya dawo min da shi lafiya. Jin da nake ji Hudu da nake jin sa a cikin birnin zuciyar nan tawa, ai tsoka ne guda a jikina.
Iko. Yanzu yaron nan shi kenan guda ɗaya. Gogo ba za ta bari a yi mai abin da ya dace ba. Ta lalata yaron nan, ta lalata yaron nan. Yanzu shi malam mai yaito yana zaman zaman shi, na san dai duk wannan abu da ake yi akan yaron nan ne. Sun zo sun ɗauke shi sun tafi, ni zato na ma fitan nan da ta yi can ta tafi, ashe wai ita wai wurin Hudu su tafi, wai shi take nema. Ikon Allah.
Ɗanyo, ɗanyo, ɗanyo baya duba girman kowa.
Me hakan Hudu, me haka? Ka wani zo ka kawo mun wafta, me ne maka?
Ke wato ke ce kike kai gulman mu wajen mai gari. Ana cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Shi yasa na tattara ki waje ɗaya.
To ba ku yi ba ne? Ayan ba ku ba, ba za a je a kai karan ku gurin mai gari ba.
Kwantar da hankalin ki, yar uwa. Ai watan ne ya kama ina ji.
Mota me kake yi ba ne?
Watan mutuwan ki mana.
Mutuwa ta ni za ka kashe?
Ta tsorata. To amma ba ki sani cewa ko ki so ko ma kar ki so. Ai ko ba da ne ko ba jima, tunda Allah ya nuna mini ke. To fa sai na cika umarni na.
Ɗanyo baya duba girman kowa. Ɗanyo baya kalli gemun kowa. Ɗanyo baya duba ƙanƙantar kowa. Ɗanyo baya ƙyale dukkanin kowa.
Lami! Rabi, ya aka kika zo nan gurin?
Ya haƙuri, na ce miki Lami Habiba. Ya na ganki duk a cikin damuwa, me yake faruwa?
Ya sa ba zan shiga cikin damuwa ba. Wannan Hudun ya sa ni a gaba. Ya sa ni a gaba har yana min barazanar kisa. Wai ƙarshe ma wai kashe ni zai, yaya zan yi da rayuwata?
Me kika mai?
Ni ban san mene mai ba, abin da ne mai ba, abin da ke tsakanina da shi.
Kin manta abin da kika mai? Kin manta kwanaki ya ce yana son ki?
Ni babu wannan maganar tsakanina da Hudu, saboda tsakanina da shi babu maganar soyayya. Ba na son Hudu saboda ba abin da ya shiga tsakanina da shi.
Ban san maganar nan ba.
Ba dai Hudu ba ne? Ni Rabi zan shige miki gaba kuma zan zama garkuwa a gare ki. Kin
Ta yaya, Rabi? Ta yaya? Ni fa ban gane miki ba, na ga gaba ɗaya kin canza mu akan waccan Rabin da na sani, ko dai ba Rabi bace.
A'a, ni ce dai, ni ce Rabin dai da kika sani kawai ki yarda da ni mana. Zo mu tafi, zan wuce miki gaba, kin ji.
Ya
Ya dai lafiya? Lafiya? Eh? Me yake faruwa ne? Me yake faruwa?
Ki faɗa mana a.
Eh? Waye? Hudu yana ina?
Mu je, mu je, mu je.
Mu je, zo mu je, zo mu je.
Kai na nawa za a baka ƙosa?
Na 50. A bani kosai. Ke ba fa kyauta na zo na ce ki ban ba, da zaki wani sa na da zan zo ina miki magana kina mun ɗagawa.
Kaga. Ba zan siyar maka da kosai ba. Ko ni kaɗai ce nake sayar da kosai a garin nan? Ba zan siyar maka ba da kuɗin naka ba za a siyar maka ba.
Shi yasa kike mun ɗagawa?
An yi ɗagawa.
Sai kin zuma. Ke yarinya ji mana. Ki matso mana. Mutunta ki ni kuma miki mutunci yanzu.
Wallahi baka isa.
A zuwa na ki miki mutunci. Ashe ƙaryan mutuncin kuɗin kike gani tunda kin ji tsoron wuta kin basu.
Wallahi baka isa.
A'a, kake ne wance na isa ba dama. Ƙosan ma kuma guda ɗaya zan miki yau. Sai ne ki guda ɗaya.
Wallahi in ka sake ka taɓa mun.
Dan yau baya duba girman kowa. Dan yau baya kalli gemun kowa. Dan yau baya duba ƙanƙantar kowa.
Na miki ƙwaya ɗaya mai kyau. Ki zo yau gaba ɗaya ki ci kasuwanki.
Kowa. Dan yau. Dan yau. Dan yau.
Saboda aka ci gaba da ranar abin ba a san abin da rigimar za ta haifar nan gaba ba.
Mu
To aka ce yana wajen nan.
To ai nan ma gashi wata barna akai.
Gashi ma ba shi a wajen, gayi nan kullun ne ma aka kifa shi a ciki.
Yaro kwashashe ya addabi mutane a cikin garin nan, wallahi in ya saba wasu ni bai isa sha ba wallahi.
Me ya faru kuma?
Me yake faruwa?
Me bai faru ba? Me idan ka ya gane maka? Yaron nan kwashashe mara albarka a cikin garin nan gaba ɗaya ya addabi kowa. Ya zo ɗan cinikin da na ya zo ya tattara ya tafi da su.
Ke ma hudin ne?
Hudu ne mana. Hudu ne ya gaji nan ya hudanta min kosai.
Wannan yaro ya zama shaidan.
Ya zama wasifa.
Ya zama kanin shaidan.
To yanzu abin da
Abin da nake so da ke, Yalwa, ki yi haƙuri tunda ke aminiyar mai gari, matan mai gari ce. Ki je ki same ta ki gaya mata ga abin da Hudu ya miki. Na san haƙiƙa za ta yi ƙoƙari ta sanarwa da mai gari. Shi ko mai gari zai ba mu umarni duk inda Hudu yake za mu kamo shi.
Dalili komi na babba ya fi na yaro, kar ki ce za ki ɗau doka a hannunki, gwanda ki fara sanarwa. Mu ma kanmu a cikin neman sa muke.
To wallahi idan ba a ɗauki dokan nan ba, ni zan ɗauki hukunci a hannuna, kuma idan na tashi ɗaukar hukunci sai na zindima shi a kuda tandu. Ba zan yadda ba wallahi.
Ki hankali, a'a kan dai ki sake ki ɗau doka a hannunki.
Ba abin da ya min wallahi da Allah ya
Ki yi haƙuri dan Allah. Ki yi haƙuri.
Ba zan haƙura ba wallahi, ba zan haƙura ba Wallahi ba zan haƙura
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki saurare ni mana ki ji abin da zan gaya miki. Wannan fa aika aika fa ba ke kaɗai ya mawa ba. Ni kin san me ya min ne?
Me miki dukiya ba dukiya ba na wasa da
Ki yi haƙuri aka ce ni kin san me ya min ni fa bi na yake yi fa. Bi na yake ruwa nema na yake ruwa a jallo. Zai cewa zai kashe ni.
Kisa.
Kisa. Duk inda ya gani ba ma ga maciji, duk inda na gan shi cikin garin nan ba ni da kwanciyar lafiya. Shi yasa gaskiya ki zo mu zana mu nemi me ya kamata mu yi.
To kin san abin da zan yi? Shawarar su zan ɗauka. In ga abin da hukuma za ta yi. Idan hukuma ba ta min adalci ba, wallahi sai na yi adalci, sai na wa kaina adalci, sai na ragargaza shi a cikin garin nan wallahi.
Kinga kake ɗauki doka a hannunki. Ke ki je ki gaya ma matan mai gari tunda kin ga ke ita aminiya ki ce. Ni kuma zan je in gaya wa mai gari. Kin ga ita hukuma ba za ta ƙyale shi ba, kuma idan kika je kika ga ya kin ga duk za mu mai rubdugu, kowa zai dinga kai karar shi, kin ga korafi zai yawa akan shi. Ko ba haka ba ne?
Shikenan kin kama gana mai ma'ana. Zan je in samu uwar ɗakin mai gari. In je in sanar mata duk abin da yake mun. Idan kwa mijinta ba su ɗauki mataki a hannunsu ba, to ni zan mishi aika aika a garin nan. Sai na hana iyayensa da shi kansa zama a cikin garin nan.
Na goyi bayan ki, na goyi bayan ma za ki zan raka ki.
Bari in je in same ta.
Mu je.
Ai ƙawata.
Ni ma za.
Nan kika yi?
Eh nan ne.
Nan ne.
Danyo.
Na kana bala'i ba. A ya wuce wai.
We will come to that.
A
We will come to that.
Amma wai ita wannan
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes. Oh yes.
Inna la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
An ga mutu mu iya salati ma. Kana nan gabarata. Ba ma ne lalacewa.
Shi ne garkuwar mu ma. Ha. Oh yes. To. Oh yes.
Danyo. Danyo. Ga faɗan yau.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. A'a. Lafiya Ba gajiya, a tsaye haka ba za ki shigo ba?
Ba gajiya. Ai ba zancen shigowa. Gurin mai gari na zo.
Mai gari kuma?
Eh. Ba kun ki masa ba. Ina mai gari?
Ya ke. Mai gari kin san ake san da yake yanzu da rana gaɗe gaɗe, mai gari yana fada.
Yana fada?
Yana fada.
To bari ki ji. Ƙaran Hudu na kawo. Kin ganna nan? Hudu ya rena ni a cikin garin nan. Kin ga ya je ya same ni a gurin sana'ata ina tuyan kosai. Kin dai san ni mai kosai ce a garin nan.
Na sani.
Ya je ya baran min da man tuya na. Ya taka roban ya fasa min shi. Sannan ya bi ni da gudu.
Ki ce Hudu tantiri.
Hudu tantiri kamar kin sani. To shi yasa na kawo ƙara. Sabida kada in je in ɗauki mataki da ƙarfina da hannuna a ce na yi lalata. Na zo in sanan masa. Kin gane? To shi yasa ba ƙarfina ya fi ba.
Shikenan, ki haƙuri. Babu komai a hannu.
Ki gaya mai gari.
In Allah ya Insha Allah.
Ki gaya mai gari. Ina sa kunne idan ba a ɗau mataki ba, idan na tashi ɗaukan mataki sai na luntsu masu a kwana wallahi.
Ba ki da matsala. Na gode, ki gaishe da gida.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.